Ƙasa kamar Najeriya.
Kana jin rashin makamai ne ko rashin zuciyar yaƙin ce?
Duka biyu akwai, domin mutane da yawa suna zato cewa ba ba su kayan yaƙi wanda ya kamata, su da kansu ma suna faɗa ba ba su kayan yaƙin da ya kamata, da kuma akwai kasuwanci cikin harkan yaƙin din wajen su manya-manyan sojojin da sauransu, duk ana waɗannan zarge-zarge.
Wasu matsaloli na tashin hankali su ne na ƙabilanci da na addini. Su kuma a cewa Wazirin Adamawa ne shugaban Najeriya, ya za a yi da su?
To ai kabilanci da kuma kawo addini rashin adalci ne. Idan shugaba ya yi adalci, ya ba kowace ɓangare ko kuma kowane addini hakkinta, ba za a samu wannan.
Yanzu kana jin kan ba a ba su wannan hakkin?
A babu, babu, gaskiya babu.
To ba ni misalin yadda kake ganin ba hakkin ba a ba su hakkin.
To bari in baka misali, ka ɗauki a shugabancin jami'an tsaron ƙasar nan gaba ɗaya. Gaba ɗaya kusan wajen mutum 20. A cikin kusan mutum 20 ne na watakila mutum ɗaya ne ko biyu daga kudu, sauran duk daga arewa ne. Kuma a ce kusan yawancinsu addini guda. To kaga ba nuna adalci a nan ba. Ina adalci yake?
So kana jin zaman su yan gefe guda, yan addini guda, yan ɓangare guda matsala ne?
Kwarai, matsala ne. Tunda dokokinmu da kuma tsarin mulkinmu ya ce in Allah ya baka shugabanci kai, ba ma kawai dokokinmu da tsarin mulkinmu ba, addininmu ma ya ce kai adalci in Allah ya baka shugabanci, ba tare da ko bambancin addini ko kuma na kabilanci da sauransu ba. Addininmu na musulunci.
Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya je majalisar dokoki gabatar da kasafin kuɗinsa, wurin ya coshe da kowa, wasu na kuwa, suna yabo, suna an daɗe ana samun ja-in ja ko matsaloli na cuɗanya tsakanin gwamnatin tarayya da kuma manyan majalisun tarayya. Ta wani ɓangare za ka bullo wannan matsala ka ga cewa an samu tafiya tare?
To ka san lokacin da shugaba Buhari ya zama shugaba, na yi wata jawabi. Na ce yana yiwuwa Buhari ya iya shugabanci amma kuma ba ɗan siyasa ba ne. Ina jin matsalan da yake da shi.
Ba ɗan siyasa to amma yana siyasa.
Ba na, to ya zan ce ya yi amfani dai da siyasa ya samu mulki. Amma ba ɗan siyasa.
Amma me ɗan siyasa? In ka ce ba ɗan siyasa, me ɗan siyasa?
Ɗan siyasa shine na ɗaya dai ka yadda kai ɗan siyasa ne. Na biyu, ka dinga sauraron jama'a, ka ji abin da kake so ka ji, kuma ko kana so ka ji ko baka so ka ji, ka saurare su.
Baya sauraron su jama'a? Na'am.
Na biyu ko kuma na uku, ka nuna adalci da kuma tausayawa mutane.
Duk Buhari baya wannan?
Ban gani ba.
Ka yake mun ɗauko magana Buhari, da kai da Buhari duk 'yan arewa ne, musulmi ne, Fulani ne, don haka abin yar cikin gida ce. Ta yaya mutanen, musamman mutanen arewa, za su iya bambanta tsakaninka da shi?
A bambanci da yawa kuwa.
To yana son yanzu.
Na ci faɗa maka ni ɗan siyasa ne, shi ba ɗan siyasa ba.
Ɗaya kenan, sai wani kuma.
Akwai da yawa, I mean, da hurɗa da jama'a da rashin hurɗa da jama'a, wannan ma bambanci ne tsakaninmu.
Sannan kuma dukkan ku kun sa kayan sarki na soja na yaƙi, kowannen ku ya riƙe bindiga. Kuna da kamannu da yawa, abin da mutane suke so su cike har yanzu kuma haɗa faɗa tsakanin manyan ƙungiyoyin arewacin Najeriya da suke Kaduna. Ka san da haka, ranka daɗe?
Mene wani manya wani?
Kamar elders, menene, Northern Elders da ɗayan da su Ango Abdullahi, wannan suna goyon bayan ka, wannan suna goyon bayan shi. To tun nan an fara samun baraka a arewa ɗin. Ya za ku da mutanen arewa?
To ai ba wani abin mamaki ne a harkan siyasa ko kuma a harkan sarauta, duka ta gada ai. Gida ɗaya za ka samu wajen sarauta masu rabu biyu.
Na'am.
Don haka a siyasance don an rabu biyu wani sabon abu ne.
To yanzu mu shiga cikin batun takarar nan taka.
Aliyu.
Me yasa ake so ka zama shugaban Najeriya ne?
Domin Ina so ni a zuciya na ba abin da Najeriya ba ta yi mini ba. Don haka kuma ina da ƙarfi da zan yi wa Najeriya ko kuma in taimaka wa jama'an Najeriya, zan yi iyakacin ƙoƙari na in taimaka.
Amma ba ka iya taimaka musu sai ka zama shugaban ƙasa?
Eh to, ka iya sani fa, in kana so ka taimaka wa yawancin jama'a, in baka samu shugabanci ƙasa ba don ka ɗauki waɗansu matakai wanda za ka yalwata rayuwan jama'a, ko me dukiyanka ba za ka iya yi ba.
Ba ni abubuwa uku zuwa huɗu da kake jin ba daidai suke tafiya ba a Najeriya wanda kake son ka canza.
Akwai abin da ke tafiya daidai ne a Najeriya? Sai ka bani ka faɗa mini.